Fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango ya koka da yadda ake sauya masa magana idan ya yi posting a Instagram.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Akwai wani hoto da wani shafi suka sa a Instagram mai suna Adam A. Zango Dying Fans, wanda Adamun ne ya sa su ma suka ɗauko suka sa. Adam A. Zango ya yi bayani a cikin wannan hoto, ya bayyana cewa idan na yi posting na yi rubutu a status ɗina, sai wasu su dinga canzawa kalamai na manufa, suna haɗa ni rigima da abokan sana'ata da fans ɗina.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Ba na posting don in zagi wani ko wata ko in ci fuskar wani ko wata. Don haka ina roƙonku don girman Allah ku bar ni in ringa posting ɗina yadda nake so, tunda kowa da ra'ayinsa. Haba jama'a, shikenan duk macen da na ɗora a page ɗina sai ku ce budurwata, sai ka ce wani akuya?
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Masoyana da yawa suna matuƙar kulawa da ni, don haka ni ma dole in kula da su. Don haka ni ma dole in kula da duk wanda Allah ya haɗa ni da shi. Enough is enough, please, in ji Adam A. Zango.
Sai wasa. Yaro da goruba sai nasa.
Idan ba ku manta ba dai, tun a satin da ya gabata, Adam A. Zango ya kulle shafinsa na Instagram don zuwa wani ɗan ƙaramin hutu. Har yanzu dai jaridar Hausa Trust tana ta neman dalilan da ya sa Adam A. Zango ya kulle shafin nasa don zuwa hutu. Wasu da yawa suna ta cewa a dalilin siyasa Adam A. Zangon ya rufe shafin nasa. Wasu kuma suna cewa saboda wannan dalili da yake cewa ana canza masa manufa idan ya yi posting a shafinsa na Instagram shine dalilin da yasa ya rufe shafin nasa. To har yanzu dai muna ta neman dalilin da yasa, muna jin dalilin kuma za mu kawo muku.